Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Shirin da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, inda muke tattauna batutuwa da dama waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye daga bakin masu ruwa da tsaki. Ni Ibrahim Umar Musa nake jagoranta wannan shiri a daidai wannan lokaci. Wannan shiri namu a daidai wannan lokaci a yau mun yi katarin samun Malam Sirajo Usman Kamba, wanda shine daraktan shari'a ta hukumar Hisba a nan jihar Kebbi, inda za mu tattauna dangane da wannan hukumar tasu da irin abubuwan da ta kunsa da kuma irin alkhairan da suke wa al'umma. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka zuwa gidan talabijin na Skylight Media 101.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina godiya da wannan gayyata da na samu daga wannan katafaren gidan TV mai albarka, wanda zan ce shi ne karo na farko da na samu kaina a wannan wuri. Haka ina godiya da wannan gayyatar, Allah ya saka da alkhairi. Fatan mu abin da za mu ambata a cikin wannan shiri din, Allah ya sanya masa albarka, kuma Allah ya sanya shi zamanto ya yi tasiri a cikin al'ummar mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mu wannan gidan ɗaukaka.
Amin.
Saka ina godiya.
Na'am. To ranka ya daɗe, kamar yadda muka ambata da farko, kai ne darakta na shari'a ta ita wannan hukuma ta Hisba ta nan jihar Kebbi. Kuma da abin da aka ambaci shari'a, an san abu ne wanda yake mai nauyi kuma tsari ne na musulunci na amana. Shin wannan hukuma menene mukaddasin kafa ta, kuma sannan me manufarta ita wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi?
So kamar dai da ka ambata a suna cewa hukumar Hisba ta jihar Kebbi hukuma ce wadda zan ce ta samu asali tun lokacin da aka ce ana yunkurin kafa shari'o'in musulunci a jihohin Arewa. So a daidai wannan lokaci sai zamanto mahukuntanmu kuma sun fahimci cewa al'ummarmu suna buƙatar a dawo da hankulansu zuwa ga al'adun da ya shafi harkar shari'a ta musulunci. So wannan irin faɗi tashi da malamai suka yi ta yi, sai zamanto gwamnoni sun gamsu kuma sun yarda da abin, sai zamanto aka ce bari a zo a yi creating, a samar da shari'ar musulunci a waɗannan jihohi namu kamar irin ita Kebbi. Da abin ya samu asali daga Zamfara, sannan kuma aka zo Kebbi har Sokoto har zuwa Kano da sauran jihohi na arewacin Najeriya. To a lokacin ne aka samar da ita wannan hukuma ta Hisba. Kuma tun a wannan lokaci da aka kafa ta, za ka isko cewa sauran jihohi duka yanzu ba maganar shari'a ake yi ba, amma dai tabbas za ka isko cewa ita hukumar Hisba an riga an kafa ta kuma tana nan tana gudanar da ayyukanta. Su kuma makasudin ƙirƙiro ita wannan hukuma ɗin shine domin su taimaka wa gwamnati wajen samar da tarbiyya a cikin al'umma, wajen gano matsaloli waɗanda suke na baɗala a cikin al'umma. Duk wani abu wanda yake zai ci karo da shari'a, to ita hukumar Hisba kamar an sa ta ce mai sa ido. Kamar yanzu za a ga cewa an ɗauki 'yan sanda, 'yan sanda ga ƙoƙarin da ake cewa su samar da zaman lafiya, su ga shige da fice na mutane don su kawo rahoto. To ita kuma hukumar Hisba, duk wani abu wanda yake da alaƙa da addini, to aikin ta ta tabbatar da cewa wannan abin yana gudana yadda ya dace. Idan aka zo da akasin haka ko saɓanin haka, za ta yi ƙoƙari ta fito da shi ta bayyana wa al'umma. Sannan daga cikin ayyukanta shine wayar da kai. Babu inda ba ta shi, kamar yadda ce al'amura na addini kaga ai faɗi ke da su.
Yana da faɗi.
Za ka isko cewa akwai abubuwan da suka shafi zamantakewa, akwai abin da ya shafi harkar aure, akwai abin da ya shafi kasuwanci, akwai abin da ya shafi, za ka isko cewa mu'amala ta cinikayya da sauransu, ko kuma matsaloli na haƙƙoƙin maƙotaka. Duk waɗannan abubuwan za ka isko cewa hukumar Hisba tana shiga, ko abin da ya shafi harkar awo, abin da ake cewa na skeli da sauransu. Duka hukumar Hisba tana shiga ciki domin ta tabbatar da cewa an yi abin da daidai. So wanda kuma ya yi ba daidai ba, tana ƙoƙari ta jawo hankulansu. Idan Allah ya taimaka sun wa'azantu kuma sun hankaltu sun gyara, falillahi alhamdu. Idan ba su gyara ba, hukumar Hisba tana damar za ta ɗauke su zuwa gaba domin ɗaukar matakin da ya dace. So wannan kaɗan kenan daga cikin ababen da ita hukumar Hisba take sa ido. Ba wani abu ga wanda za a ce na addini face za ka cewa tana da hannu a cikinsa. Yanzu zan buga maka misali ga al'amarin da ya taso na cewa tabbatar da idan za a yi aure an samar da takardar gwaji na lafiyar
Ta lafiya tsakanin
Ta lafiyar ma'aurata. So kaga kusan gwamnati sai ta ɗora ma hukumar Hisba cewa ta tabbatar da ta zagaya duk wani masallaci da za a ɗaura aure, ta tabbatar da cewa an samar da wannan takardar.
Ya zama da an zo da wata shaida wadda za ta nuna ga yadda tsarin jinin wanda yake da wannan, yadda idan an yi daga baya ba za a samu wata matsala ba.
cewa Kamin a ce an ɗaura aure.
Kafin a ɗaura aure.
So kaga in ba irin hukumar Hisba ba, zai sa ido ga irin wannan aiki? Kaga ba za ka ce ɗan sanda ya zo ko kaza, amma ita Hisba da yake tana da alaƙa da mutane, tana da alaƙa da addini, kai tsaye da an ce ga 'yan Hisba na, an san cewa masu alaƙa ne da Da addini.
Alaƙa ce da addini.
Wannan shi ne.
To amma mai girma darakta, daga yanayin yadda ka yi jawabi mai girma haka kuma a dunkule, kaga kamar kana bayanin cewa ita wannan hukuma ta Hisba, to wato ta'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, tana umarni da kyakkyawan aiki kuma tana hani ga miyagun ayyuka. So kuma za ka samu bisa al'ada ta ɗan adam, da lokacin da aka ce zo gyara, to mutum bai da abokin rigima sama da wanda zai ce ya gyara. Shin wani irin ƙalubale kuke fuskanta dangane da rayuwar al'umma, musamman duba da yanayin Hisba tana shiga cikin matsalar aure, zamantakewa ta iyali, tana shiga ciki ta sulhu, kasuwanci kamar yadda ka ambata tana shiga ta sulhu, sannan abubuwa da yawa dai wanda ya shafi rayuwa, Hisba tana da gudunmawa domin addini ne ya tsare da za a yi shi. Wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta a irin wannan sha'anin?
A kwanan nan mun gabatar da wani workshop wanda ya shafi malamai masu wa'azi da kuma ma'aikatan Hisba. Abinda muke yi, dalilin da yasa aka samar da ita wannan workshop din shine ayyukan masu wa'azi da ayyukan 'yan Hisba suna tafiya tare. Za ka isko cewa shi mai wa'azi zai zo ya wa'azi, ya karantar da al'umma abinda aka tsinkayo na cewa waɗannan al'umma suna fama da shi na matsaloli. So tari in za mu je wa'azi ana bincika shi wannan gari meye matsala sosai, a ce ai akwai yawan shaye-shaye, ko kuma mazinata sun yi yawa, ko kuma harkar yaudara ta yi yawa. To za ka isko malamai suka hau mimbari za su yi wa'azi. Idan suka yi wa'azi, kaga an ja kunnen mutane, an ja musu ayoyi, an ja musu hadisai, an musu bayanai na malumma. Kaga hankali, duk mai hankali zai wa'azantu da wannan abin. To ita kuma hukumar Hisba idan ta zo tana irin wannan aikin, amma a duk lokacin da kuma aka samu wanda ya nuna bijirewa ga wannan abin, shi ne bambancin ta da mai wa'azi. To tana ƙoƙari ta kamo shi, ta zaunar da shi, ta ladabtar da shi. Idan ya hankalta ya kuma gyara, falillahi alhamdu. Idan bai gyara ba kuma, tana dama za ta ɗaga shi ta kai shi inda za a ladabtar da shi sama da yadda ita take da iya nata hurumi. Kaga za ta kira shi, ta yi masa nasiha, ta nuna masa kamowa ma kaga ai ladabtarwa ne. Mutum ɗaya yana cikin sha'aninsa ko yana kasuwancinsa, a ce ai yana ba da bashi da ruwa, misali ne na basuwa, yana ba da bashi da ruwa, an yi wa'azi bashi da ruwa haramun ne, bai dace, bai dace ba. To idan hukumar Hisba ta ji aka mata rahoto, za ta je ta kamo shi. So zai yi jin tsoron hukumar Hisba sama da yadda shi malami zai zo yana wa'azi. So kaga kamo shi din ya zamanto barazana gare shi, kuma ya san cewa lallai abin nan da yake yi ba daidai ba ne. So tana da kamar wani nau'i na tankwasawa a cikin aikinta. To kuma ta haka din ne za ka isko cewa ana samun nasara. To kamar yadda ka ce ana fuskantar wani ƙalubale a irin wannan aiki da sauransu, wani lokaci za a iya samun ƙalubale. Kana iya zuwa yanzu kama mutum, kilan sauran waɗanda suke sana'a ɗaya su taso muku, su ce ya za a yi kaza kaza kaza, a yi ƙoƙarin tada hayaniya.
Su nuna ba sa goyon bayan a yi masa hukunci, a gayyace shi domin a zauna ma a ji menene yake faruwa.
Ba sa goyon Kwarai da gaske. Ba sa goyon bayan a gayyace shi, balantana ma a yi bincike kan wani abu. Ko kuma a'a, kana iya zuwa da shi ka gayyace shi, sai ya koma nan ya kira wannan, ya kira wannan, sai ka ji ana ta kira. Yanzu shigowa na nan ba da jimawa ba, kamin in shigo cikin wannan studio din, akwai wani hotel da muka tura aka je aka yi kame. An kamo din kuma an zo da su suna kan bincike. Sai ga shi wani ya aka ce wai ya kira yana son yin menene, ya yi wasu bayanai da sauransu. Abin da ya kasan a ce ai hotel din ga shi ga yadda abubuwa suke, bai kamata a ce ai wani abu mai kama da haka ba. So ire-iren waɗannan abubuwan su ne ƙalubale. Ma'ana akwai sanda za ka isko cewa su community din idan suna iya haɗa kansu akan ba su yadda a hana wani abu. Akwai sanda kuma ba su ba ne, suna dai amfani da wasu masu faɗa a ji su ce an yi kaza, sai a turo a ce a hukumar Hisba magana don ta daina wannan. Amma duk wannan abin gaskiya bai hana gudanar da aiki.
To mai girma darakta, duba da yanayi na aiki ne na addini, dole ita wannan hukuma ta tana da kundin tsarin shari'arta.
Wadda misali idan kai laifi kaza hukuncin ka kaza, laifi kaza hukuncin ka kaza, wanda aka tsara shi aka rubuta bisa dogaro da hadisi da kuma Alƙur'ani. To ya kuke faman ƙalubale cin karo da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya? Za ga wani ya yi laifi, a gefe guda ga yadda shari'a ta ce a hukunta shi, a gefe guda kuma ya ga yana da wata dama da wata mafita da yake ganin idan ya haka ba zai samu wannan hukuncin da a nan aka tanadar masa ba. Ya irin wannan ƙalubale kuke fama da shi?
Ita Hukumar Hisba kawai doka ce wadda ta kafa ta, amma ba ta yin hukunci. Illa dai tana da doka wadda ta nuna yadda ayyukanta za su gudana, tsarin aikinta da kuma ladabtar da su ma ma'aikatan, cewa kana da iya inda za ka tsaya, ba za ka wuce kaza ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Amma masu laifi, duk lokacin da aka ce an kama masu laifi har suka zo ofishin hukuma ta Hisba, to nasiha ake musu, shine mataki na farko.
Na farko.
Idan mutum ya fahimta, ya kuma gane, ya kuma gyara, shine ake fata, sai a ga cewa an sallame su. So ba ƙoƙarin cewa za ta yi bari ta tsare mutum dole dole sai ya gyara ba. A'a, za ta dai masa nasiha, a tabbatar da cewa abin da aka ja hankalinsa ya gane. Aya ce za a ja masa, hadisi za a ja masa, bayanai na malamai da hikimomi duka za a yi masa wanda dai zai gane. Kuma alhamdulillah za ka isko cewa abin yana tasiri sosai. Za wani zai zo da hauka da wasu hayaniya da sauransu, amma kana zaunar da shi ka fara jawo masa aya ko hadisi ko hikima ta malamai, sai ka isko cewa ya natsu, sai ce tun da dai an ce Allah, to ai mu musulmai na dole ne mu yi biyayya. Tunda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Matsayin mu na musulmai dole mu yi biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ka isko cewa an samu maslaha irin wannan. In ka ga hukumar Hisba ta ɗauki mataki, to laifi ne wanda yake bai yiwuwa misali a ce a ƙyale shi. Zan kawo maka misali. Yanzu za ka isko cewa zamantakewa ne na aure, mata da miji, mun ƙoƙarin mu sulhunta. Yana cutar da ita, ba ya bata abinci, ba sutura, ga duka. An zo mun zaunar da shi, mun masa nasiha, ya ce wallahi ni ba zan daina ba, in dai tana haƙuri da ni, haka Allah ya yi ni. Kaga ya ce shi haka Allah ya yi.
Shi a haka yake yi, kaga ba zai canja ba.
To kaga mu hukumar Hisba ba mu cewa dole dole sai ka canza. Sai dai mu ce tunda ba za ka canza ba, sai mu ce bari mu kai ma alƙali kai, shi kuma alƙali sai ya duba abin da ya dace. To kaga ta haka muke yi.
Sai alƙali ya kalli abu an raba auren zai sai ya raba auren.
Sai alƙali shi kuma Yawwa.
Tunda da abin da zai sa a raba auren ya tabbata.
So wannan shi ne. So gaskiya wannan shi ne, amma ita hukumar Hisba ba ta da wani hukunci da take yankewa da ce ta yanke hukuncin kaza akan laihi kaza.
To amma mai girma darakta, a daidai wannan gabar akwai wani abu da yake faruwa kusan arewacin Najeriya, ba ma nan jihar Kebbi ba. Kusan za a ga ita wannan hukuma irin taku idan ta kama mai laifi a guraren da ba su dace ba, sai ga kafin ma a kai ga a zauna a yi maslaha abin, sai ga ta gefe guda kuma wato masu hannu da shuni waɗanda suke da iko suna waya cewa ai wani muna da alaƙa da shi, a sake shi ko ka yi masa hukunci kaza. Ya irin wannan abubuwan, ya kuke fama da shi? Kuma idan ma irin wannan, ya kuke warwarewa?
Ɗazu na ɗauko kamar matashiya mai shiga irin wannan, inda yake ce maka za ka yi kama mai laifi, kamin ku gama tantance shi da bincike tsakaninku da shi mai laifin, a gano hakikanin abin da ake tuhumarsa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, za ka isko cewa in yana da connection, ya amfani da waya ya kira wani wanda yake kilan yana ganin yana da faɗa a ji ko wani mai kama da haka, domin ya wa hukumar Hisba, ma'ana ya a ba da haƙuri ake cewa, ko kuma a yi mai kamun kafa a Ya dai samu sassauci.
Ai ba kamun kafa.
A nan zan tuna wani case da ya faru. An kawo mana rahoto wani gidan mai. Da rana manajan yake kawo yarinya, kuma yarinyar sananna ce, kuma haka zai shiga da ita irin bayan sallar azhar har la'asar. Kuma kaga mutane sun sani. To amma kuma akwai wasu manyan mutane waɗanda ke zama wurin kamar hira. So sai muka je aka kawo mana rahoto, muka je ko muka tarar da cewa gashi da yarinyar aka kamo su aka zo da su ofishin Hisba. Ana zuwa da su an fara bincike, sai da yake manyan da ke zama a wannan gidan mai sai ga suna kiran manyan mu, ba mu suke kira, cewa da an kama yaransu, ya kamata a ce abin nan a ba su shi beli, idan abin nan daga baya dai za su kawo shi. To wannan ita dabarar da suke amfani da ita ke cewa a dai ba su shi beli, daga baya za su kawo
Tunda duk wanda ka ba da shi beli, kaga yana ƙarƙashin Bincike duk lokacin da ake buƙatarsa za a dawo da shi.
To lokacin da duk aka ce an ba da shi beli, kaga in bai dawo ba, waye za a Wanda za a iya karɓe shi.
Wanda ya karɓe shi beli.
To wanda zai karɓe shi, kai ba ka da power da za ka ce dole sai ya taho. Ko kana da wani abu, sai dai ka yi magana da wannan babban naka. Ka ce mai, to har yanzu fa ba a kawo mutumin nan ba, ya ce to bari in kira shi. Da haka sai ka isa magana ta shashashe wani lokaci. To haka abubuwa suke gudana wani lokaci, amma dai gaskiya ba mu cika samun wannan Saboda irin yadda muke ɗaukar matakai, da an zo nan take a ɗauki mataki wanda ya dace.
Irin wannan ƙalubalen.
Kamin ka farga mun riga mun wuce wurin. Saboda in mun fahimci jinkirin yana iya Kuma daga cikin hanyoyin da suke bi, ana kamo ka za a karɓi waya.
Zai iya haifar da wani abu.
Saboda mun fahimci cewa Yawwa, saka ana kama za a karɓi wayoyi.
Da ita mutum zai yi amfani ya kirawo.
Da an karɓi wayoyin shi kenan, kaga babu zancen abin.
To, mai girma darakta, yanayin aikinku ya nuna akwai ƙwarewa da ilimi da kuma wato sanin ya kamata. Duba da abin da ya faru kusan yau na Badariya, inda aka samu wata baiwa Allah, wani mutum ya shigo gidanta kusan kimanin 12 da minti 15, inda mutanen unguwa suka farga suka kira ku, kuma cikin ikon Allah cikin gaggawa kuka ɗau matakin da ya dace. Kuka gayyace su suka zo, kuma bisa bincike yadda ya nuna kamar akwai alamun soyayya tsakaninsu, kuma yadda bincike ya nuna cewa mata aure ce. Shin wani irin dabaru kuke bi gurin ajiye wakilai a sassa daban-daban idan irin wannan abin ya faru lokaci guda za su yi kira a sanar da ku?
Alhamdulillah. Kusan zan ce wani taimako ne da ya zo mana daga Allah. Musamman a kwanukan nan. Ta yadda mutane sun farga sun zama 'yan Hisba su karan kansu. Ba wai membobi gare mu wanda za a ce memba ne na Hisba ba mazauni a wannan anguwar.
Wannan unguwar.
Amma sakamakon irin ayyukan da ita Hisba take yi, ta shiga wannan anguwar a ga abin da ta yi mai kyau, ta shiga nan a ga abin da ta yi mai kyau. To sai zama to 'yan anguwa da zarar sun ga wani abu wanda bai dace ba, sun karɓi lambobin 'yan Hisban mu, kai tsaye za su kira su ce to ga wani abu da muke gani yana gudana. Ina tuna kwanukan baya mun ɗaya wani operation a nan bayan Presidential Lodge. Ai kusan 'yan anguwan ne za su kai su wajen mutum 30. Haka suka rubuto mana wasiƙa cewa ga abin da ke gudana wannan yanki. Kuma Hisba ba ta shiga ba ko wani abu. Ni ce a'a, zance a ce Hisba ba ta shiga ba, Hisba ba wai ko ina za ta shiga ba, sai in ta samu rahoto. Ba haka ɗaya take cewa bari mu kwashi mota ɗaya mu tai zagaye da mu tai nan ba. A'a, idan mun samu rahoton ga wani abu da ake yi ba daidai ba wuri kaza, to nan take za mu shirya team su tafi. Saka ku fake ku sa ido, duk sanda kuka ga wani abu wanda bai dace ba a cikin anguwa, ku sanar da mu. To kuma sai aka yi haka ɗin, suka ce to sun lura cewa ga an shigo da 'yan mata a lokaci kaza. Nan take muka tada team. Aka je kuma aka kawo mutanen nan, aka zo aka gabatar. Muna ɗagawa kuma sai ga sun sake zuwa suka sake kira. Na ce a sake koma, ko da aka koma su kuma dama sun riga sun shiga hotel ɗin, sun samu labarin ai
Eh, sun ji labarin 'yan Hisba za su.
Kawai sai suka wace. Amma duk da haka nan da dare ma da aka sake koma sai aka sake kama irin wannan. So wannan ma abin da ya faru kenan. Su ma a Badariyan sun kawo case ɗin da rana kamin ma dare. Irin shiyoyin la'asar. Cewa wannan baiwar Allah ga ɗabi'arta. Wani lokaci tana shiga ma da ƙananan yara a gidanta, tana gayyato samari suna lalata da su, in aka ba su kuɗi ta sai musu takalmi, ta sai musu kaza, irin dai abubuwa su biskit za su yi na ɗaukar hankali.
Eh, na ɗaukar hankali, na kyautatawa.
Aka ce tana yin haka, amma dai ba su kama ta ba, sun dai ji labari. Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce kai ita ma karan kanta tana gayyato samarin ana kwanciya da ita.
Subhanallah.
Saboda haka sai muka sa aka gayyato ta, kuma ta zo. Aka ce to, aka ja mata kunne cewa ta ji tsoron Allah, wannan ba ɗabi'a ce ba mai kyau da sauransu. Ta kuma gamsu ta tafi. To ana nan, dare ya yi. Tun da sun riga sun san sun kawo rahoto su 'yan anguwa, kuma sun tabbatar da cewa an ja mata kunne kuma an yi haƙuri bisa ga na farko ne, kuma ba a kama ta ba. So shi kenan kwatsam 12 da kwata na yi sai suka ga kawai yaro ya shiga cikin gida. Sai suka gayyato 'yan Hisba aka sanar da mu. Nan take muka tura team. Ko da aka je, da dama ta riga ta kulle, aka kwankwasa ta ce su waye? Aka ce 'yan Hisba ne. Ya an kai? Aka ce mun zo akwai abin da ya kawo mu. Ki buɗe ɗaki, ta ce to tana zuwa. Da ta tashi fitowa, ka gane? Sai ta sawo irin, kamar a ce mace ba za a ce naked ba, amma ta sawo kayan bacci ɗaya irin haka. Ya za ku zo ku takura mana mutum yana bacci da sauransu, suna wannan da sauransu. Aka ce a'a, akwai wanda muka zo nema yana nan ciki. Ta ce a'a, ai babu kowa. Aka ce yana ciki. Ta ce.
A'a ba. Muka ce to yanzu dai ki ba mu dama a shiga cikin ɗakin domin a tabbatar da cewa yana ciki ko A bincika a gani yana ciki ko baya ciki.
A bincika a gani.
Ta ce to tana zuwa, sai ta shiga ɗakin kuma sai ta kulle. Ta ɗauki lokaci zai kai kusan minti 15. Shi abin da ta yi, ta je ta ɗaga katifa, ta ɗauki bakku. Ita haka na aka ce mata ko?
Eh, buhu kenan.
Eh, ɗan buhu.
Irin Ghana must go suke cewa, irin katan.
Ghana must go ɗin nan. Shikenan sai ta zazzage kaya ciki, sai ta sa ita ce ya shiga ciki, sai ta kulle, sai ta kai shi can ƙarƙashin gado, sai ta kawo katifa ta aza. Da 'yan Hisba ma suka shiga aka dudduba ko ina, abin da kawai aka ta yi wani dubara, suna buɗewa sai ga jallabiya ta namiji, ga kuma takalmi. Kaga dubara ta wuce mata.
Dama irin wannan sai Allah ya sunce tunanin mutum, dole sai ya wata alama da
Sai aka ce to wannan jallabiya, ta ce ai ta mijinta ce. Aka ce a'a, mijinki bai sawa ga jallabiya nan, mun san shi, mun san irin gidan sa, sannan ga takalma ba nashi ba ne, amma dai ba mu dama a bincika. To shine a ɗaga na, a ɗaga na, ana ɗaga katifa sai ga shi cikin Ghana must go.
Ya salam.
Sai aka hito da shi. To da muka zo da shi ofis aka bincika, ya ce lallai wannan ba shi ne karo na farko ba, kuma alaƙa ce suke yi, tana son shi yana son ta, kuma suna kwanciya ba ɗaya ba ba biyu ba, shi bai iya ƙirga ma irin kwanciyar da suka yi. Ita ma aka tambaye ta ce haka nan ne, me kawai jaraba ce haka dai kawai ta ga ya mata kuma a wani abu. Mijinta yana da wasu mata a wasu wurare, ya kare in ya tafi can shi ma sai ya zo. Ka ji abin da take yi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kar ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101. Kuma daga bayanin mai girma darakta kun ji cewa dukkan al'umma idan suka ga wani abu yana faruwa a inda suke, to kwamiti ake kafawa. Wannan kwamiti wanda shine kai tsaye zai je kai wa Hisba ƙorafi cewa abu kaza yana faruwa a unguwa, ko irin wannan yaɗa alfashar ko shaye-shaye ko wani abu wanda ba a gamsu da shi ba, kai tsaye sai a kira Hisba, ita kuma ta je ta kai gudunmawa wannan guri, ta gayyata domin ta yi bincike, ta yi adalci akan wannan abu. Sannan kuma a daidai wannan lokaci mai girma darakta na san zai ba da lambar waya wadda al'umma za a bayar, wadda za a yi kira idan wani abu ya taso kai tsaye, wadda za ku kira domin a kawo muku taimako da agaji a cikin unguwanni da kuma sauran gurare. A mai girma darakta, kafin mu karkare cikin wannan shiri namu, da ƙarshe me za ka rufe da shi?
Eh to, abin da zan rufe da shi shine kira ne ga al'umma baki ɗaya. Na san da cewa gwamnati na iya ƙoƙarinta. Me ya ƙoƙarin gwamnati? Samar da hukumar. Wallahi idan aka ce gwamnati ta samu hukuma, to ka ta gama muku komai. Yasa yana da cikin abin da muke alfahari da shi. Cewa ita gwamnati ta zo ta samu na ministry ta addinin Musulunci, ta samu na hukumar Hisba, ta sa a yi mata dokoki. Kaga duk ƙarfafawa ce. Kai har da motoci ta ba mu na aiki. Su kaga ita gwamnati kusan zance ta yi nata.
Ta yi abin da ta yi daga tsaginta.
Yawwa. So yanzu me ya rage? Mu sauran al'umma mu ba da haɗin kai. Me yasa gwamnati ta yi wannan? So ta kai a magance baɗala, a magance ɓarna, a samu tarbiyya cikin al'umma. So kaga yanzu mu ne za mu ba da haɗin kai. Idan ban ba da haɗin kai ba, yau za a yi a samu canji. Zan tuna wani abin nan, shugaban ƙasar Sudan, Umar al-Bashir, wata rana akan sha'anin Hisba. Sun hana mata su fita irin yadda suka ga dama, ki hita baki da hijabi ko ki hita da matsatsun kaya, da an ganki 'yan Hisba za su kama ki. To kuma 'yan Hisba idan suka kama za su zo a ladabtar. Sai tashi masallaci da kansa a matsayinsa na shugaban ƙasa yake cewa, al'umma, me ke damun ku? Mun samar da hukumar Hisba don ta taimaka wajen tsaftace tarbiyyar 'ya'yanmu, amma na fahimci cewa ku iyaye ba ku ba mu haɗin kai. To ka ji babban matsala. Iyaye mu ba su ne al'umma ba?
Su ne.
To ba su ba mu haɗin kai. Za ka isko cewa iyayen ne ba su damu da su tsaya su ba 'ya'yansu tarbiyya ba. Kuma yaushe ƙoƙarin duk abin da mutum ya ga dama shi zai yi. Ba su kai su makaranta ba, babu ruwansu. Mutum ma mafi yawa za ka isko cewa mutum ya haihuwa amma ba ruwan shi da kula da 'ya'yansa, mazan ko mata. An bar ma mata tarbiyya. Mace abin ta ga dama shi ne za ta yi. In ta tashi zuwa biki nan, ta tai nan, ta tai nan, duk abin da aka tashi kai tsaye za a yi. Tana samun kuɗaɗe ba tare da an lura ina take samun wa'innan kuɗaɗen ba. Ma dama ita uwar dai tana ganin ɗiyarta tana hita tana ƙwambo a kan titi, sai a ce tana da samari. Ta yi hulɗa da wannan, ta yi hulɗa da wannan, kamin a kwana sai ka isko cewa an halaka ta. So haka akwai buƙatar iyaye su ba mu haɗin kai, Sauran al'umma, duk abin da suka gani an shirya na taro wanda zai cakuɗe maza da mata, to su hanzarta su sanar da Saboda ta hanyar wannan haɗuwar da ake yi, musamman bukukuwan nan, a yi wannan, a yi wannan, hatta da walima dai da ake yi ta addini, yanzu za ka isko cewa samari suna cika wurin.
Su sanar.
Walima wannan da ake yi ta addini, za ka isko samari suna cika wurin, kuma in sun je karɓar lambobi ne ake yi, ana musanya.
Al'amura da dama na rayuwa da an baddala su, an canza su. Sai kuma iyaye a gefe guda sun yi sakaci, sun yi wasarere da amanar da Allah ya ɗora musu ta 'ya'ya. Abin da ya kamata su yi sun gajiya ba sa yi. Kuma abin da amana ce, Allah zai tambaya.
Allah zai tambaye su.
To, Mai girma darakta, da ƙarshe akwai wata lamba da zaka ba masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka alwarta cewa idan wani abu ya taso kai tsaye kaga za su tuntuɓa?
To, da yake kaga sai dai in ba da lamba ta kai tsaye. Saboda ba haddace lambobin mutane ba, ko kuma ba ni wani conflict wanda za a ce da ya gashi, amma dai for now, cewa 07 ko?
Na'am.
0.
Na'am. Ai karanta insha Allah ana ɗauka, na'am.
Ta, sai kuma 3.
Na'am, kace 070.
Eh.
Na'am.
Sai kuma 377.
377.
503.
503.
Sai kuma 71.
Sai 71.
Na Hausa kenan ko?
Na'am. To wannan ita ce lamba kai tsaye da mai girma darakta ya bayar, wadda ko da wani abu ya taso kai tsaye al'umma za ku iya kira domin a kawo muku tallafi da agaji na wani abu da kuke ganin yana faruwa a cikin inda kuke rayuwa. Al'umma ya kamata ku sani cewa mu za mu gyara kanmu da kanmu. Idan mun gyara, Allah zai taimake mu mu samu nasara, mu yi rayuwa ingantacciya mai ma'ana da mu da zuri'anmu. Domin 'ya'ya amana ce Allah ya ba mu, tarbiyya kuma wajibi ce. Sannan dole mu kiyaye zamantakewar mu ta aure da kasuwancin mu da sauran harkokin mu na yau da kullum, domin akwai ran da Allah zai tambaye mu wannan. To ranka ya daɗe, yanzu sai a mana sallama domin za mu karkare shirin nan.
Ok, ta. A to da ƙarshe dai zan miƙa godiya ta musamman daga ma'aikatar da ke kula da al'amuran addinin Musulunci da kuma ita hukumar Hisba ta kanta, bisa ga wannan damar da kuka bamu, wanda shi ne karo na farko, kuma na fatar ya zamanto wannan damar ta riƙa maimaituwa.
Na'am, domin ta ɗora ta ci gaba, a ci gaba da zuwa ana faɗakarwa kuma ana faɗar hanyoyin da ake bi domin ganin cewa an gyara al'umma gaba ɗaya.
Insha Allah.
To alhamdulillah, to masu kallon mu da sauraron mu duka duka nan za mu rufe tabarmar wannan shiri namu, inda muka tattauna da Malam Siraja Usman Kamba, wanda shine darakta na shari'a ta hukumar Hisba a nan jihar Kebbi. Ni Ibrahim Umar Musa da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.